Assalamu alaikum. Ta yaya ake fara shiga harkan cryptocurrency? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel ta mai albarka mai suna MD Crypto Teach. Da farko, idan wannan shine zuwan naka na farko, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alaman ƙararrawa domin sanar da kai sababbin videos namu da zarar mun ɗora. Idan wannan bidiyon namu ya burge ka, kar ka manta ka danna mana like, domin like yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Idan ba ku manta ba, a darasin da suka gabata mun kawo muku bidiyo akan menene hukuncin cryptocurrency a addinin Musulunci. Har muka kawo muku tafsir na malam inda ya yi mana cikakken bayani, inda aka tabbatar mana da cewa cryptocurrency halal ne, ba haram ba ne. Domin yana da kyau ka san hukuncinsa domin gujewa cin kuɗin da ba halattattu ba. Shi kuma wannan bidiyon zai muku cikakken bayani ta yadda ake fara shiga harkan cryptocurrency. Shin ko ka san ta yaya ake fara shiga harkan cryptocurrency? Harkokin cryptocurrency, kana iya sayan abu yau 5,000 ya kawo maka ribar 100,000 ko sama da haka. Kana iya sayan abu 50,000 ya kawo maka riba mai yawa. Sai dai kuma yana buƙatar ɗaukar lokaci, sai an yi haƙuri kafin a samu wannan riba. Dama komai sai an yi haƙuri sannan akan cimma nasara. Harkan crypto harka ce dai wanda yana lokacinsa, sannan harka ce da ake yayi yanzu. Domin ajiyar kuɗi a crypto ya fi ajiye kuɗi a banki, kasancewar shi kamar yadda za ka je ka ajiye kuɗi a banki, muddin baka san hanyoyin da za a yi ma kasuwanci da kuɗin ba, wanda shi kuma wannan idan an bi wata silsilan ya haramta, kasancewar baka san irin kasuwancin da ake yi ba. To muddin za ka iya samun riba, amma kuma sai dai akwai haramci a cikinta. To shi harkan crypto, idan ka ajiye kuɗinka a ciki, to ka siyi abu kamar ka siyi fili ne wanda ka ɗan bashi wani lokaci, ko kuma ka siyi kadara nan da wani lokaci ya ƙara daraja, ka je ka siyar ka samu amfaninka. Ana fara shiga harkan cryptocurrency ne ta hanyar sauke application, wato dai daga cikin manya-manyan kamfanonuwa da suke harkan crypto wanda ake ce musu exchanger. Za ka sauke su zuwa kan wayarka. Kamfanonin dai suna da yawa, sai wanda ka zaɓa. Suna da application da dama akan Play Store, wato da kuma sauran wuraren da ake samar da application na wayar Android. Daga cikin kamfanonin akwai kamfanoni wato exchanger na Najeriya, sannan akwai kuma na ƙasashen waje irin Turai, Amurka, Asiya da dai sauransu. Daga cikin manya-manyan kamfuna, wato ko kuma a ce daga cikin kamfanoni wato exchanger wanda su ne za su baka daman shiga harkan crypto ɗin. Daga cikinsu akwai na farko su ne akwai Roqqu Wallet, sannan kuma akwai Bundle. Waɗannan guda biyun da na lissafa su ne na Najeriya kuma suna da kyau. Sannan na uku akwai Binance, akwai Trust Wallet, akwai Probit, akwai Crypto.com, akwai Hotbit, akwai Latoken, akwai Bundle, akwai Luno da dai sauransu. Waɗannan su ne suka shahara, sannan kuma su ne miliyoyin mutane suke amfani da su a harkar cryptocurrency. Idan kun lura, wasu guda biyu da na fara kawowa, wato Roqqu Wallet da kuma Bundle Wallet, sun fi sauƙi ga ɗan koyo, sannan kuma sun fi sauƙin fahimta a yanzu akan harkan crypto a yanda na sani. Sai dai yanzu ba a iya siyayya da su. Sai dai yanzu ba a iya siyayya da su sakamakon wani rikici da masu harkan platform, ma'ana masu harkan website suka yi, inda aka gudar musu da kuɗaɗe masu yawa, inda suka yi ta kuka, inda ita kuma gwamnati ta soke harkan crypto a Najeriya. Bayan kuma harkan crypto da harkan website ba guda ba ne, suna da bambanci ƙwarai. Amma daga baya an gyara, amma har yanzu duk wallet ta Najeriya mutum baya iya deposit na kuɗi ta hanyar transfer ko ATM, sai dai ya yi deposit da wani coins, sai ka siya coins ɗin da kake buƙata, wasu kuma sai su yi trading nasu. A yanzu wallet guda ɗaya ce zuwa biyu za ka iya transaction da shi lafiya lau, ka tura kuɗinka ka siya coins, a turo ma da coins naka da ka siya. Wallet ɗin ita ce Binance Wallet. Binance Wallet wallet ce mai kyau kuma babbar wallet ce.
Wadda za ka iya transaction naka, ma'ana za ka iya siyan coins naka ba tare da ka samu matsala ba. A halin yanzu da ake ciki, duk wani ɗan harkan cryptocurrency yanzu a can ne yake siyan coins nashi ba tare da ya samu matsala ba. A nan za mu tsaya in Allah ya so. A bidiyo na gaba za mu koyar da ku yadda ake buɗe Binance Wallet da kuma yadda ake amfani da ita. Su ma sauran wallet ɗin kamar su Roqqu da Bundle suna gyara ne. Su ma in Allah ya so za mu koyar da ku yadda ake amfani da su. Kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamun ƙararrawa domin sanar da kai sababbin videos namu.